Da farko, shin ko za ka gaya mana irin ayyukan da ita wannan ƙungiya ta All Babies take yi, a menene kuma burin da take so ta cimma?
Ƙungiyar mu ta wato All Babies Are Equal, wadda aka fi sani kuma da New Incentives, ko duka yara ɗaya ne. Kawai manufanmu, kamar yadda ka tambaya, mu tabbatar da kowane yaro ya samu rigakafi kuma ta hanya mafi sauƙi.
Mutane suna ganin dama can akwai turjiya, akwai tarihi na turjiya da abin da ya shafi rigakafi, za ga suna jin tsoro. Ya kuka shawo kansu har suka yarda da cewa tallafin nan da kuke bayarwa domin lafiyar yaran ne?
Su waɗannan cututtuka cututtuka ne waɗanda suna yaɗuwa a cikin al'umma, kuma ƙananan yara su ne waɗanda suke da mafi ƙarancin garkuwa a rayuwarsu. Idan ba a tallafa ma ƙananan yara ba suka samu garkuwa da kariya akan waɗannan cututtuka waɗanda suke ƙasar rayuwa ko ma a rasa rayuwa, so za ka ga cewa idan cuta ta shigo a cikin al'umma, za ta kama ƙananan yaran kuma za ta yi illa a jikinsu.
Kaga ita dai gwamnati ba za ta kawo abin da zai cuta ma al'ummanta ba. Rigakafin nan kuma gwamnati ta iya nata bincike, tunda ita ta kawo shi, maganin nan gwamnati ke kawo shi. Namu mukan ba da tallafi, sannan muna wayan ma mutane da kai.